Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanku da warhaka, sannunku da jimirin kasancewa tare da mu. Yana zaune baban yana shan fura, jifa jifa yakan ɗaga kai ya dubi Ummi da ke zaune gaban shi. Ba dan ya ƙoshi ba ya ajiye mazubin yana duban ta. Faɗi kawai abin da ke bakinki. Ummin su Adam, yau tunda na shigo na ga bakinki na ta motsi. Tunda na gan hakan na san akwai magana, sarauniyar muskilanci, yau zan sha labari. Murmushi ta saki, har yau baba bai daina tsokanar ta ba, bai daina tuno mata gamansu ba a karon farko wanda shi ya zama silar wanzuwar alaƙa mai albarka da ke tsakaninsu a yanzu. Babban albishir ne wannan, bai kamata na baka shi haka ta sauƙi ba, me zan samu? Murmushi yayi ya mai da bayansa jikin kujera. A'a a'a, ba zan faɗa ba sai na ji girman albishir ɗin tukunna. Ka san girmansa kuwa? Har ya kai na ganin Sule na? Yana da alaƙa ai da Sulen naka. Jin ta ambaci Sulen sai sanya shi gyara zaman shi. Wani irin albishir ne haka Zuwairiya, gaya min? Mun samu ƙaruwa fa a gidan nan. Duban ta yayi, ke ko mama? Dariya ta saki tana toshe bakinta. Kai, haba prof. Rufa mana asiri dan Allah, muna haihuwa surukai na yi, mamanka ke da juna biyu. Maman tawa biyu ce ai, wacce? Mai ɗakin Almustafa. Ɗaukewa wutar baba ta yi kafin ya ce, Allahu akbar, Allahu akbar. Kilishi, da gaske kike ko da wasa? Kada fa ki sani na yi abin kunya. Dariya sosai ta dinga masa ganin yadda ya diririce. Ta bakin su ne ma na ji, dama na jima ina zaton haka. Kabbara, hamdala da hailala baban ya dinga saki. Tammat burukansa sun cika a rayuwa. Allah ya yi masa baiwa ba shakka. A take ɗaura alwala, ya sallah raka'a biyu ta godiya wa Ubangiji. Kallon shi kawai Ummi take gani take kamar ya mafi ta jin daɗi ƙwarai nesa ba kusa ba. Daga ɗaya ɓangaren Sumayya ke fitowa daga ban ɗaki bayan ta yi wanka saboda kwanciya, wankan da bata samu yi ba sai a lokacin, ta haɗa har da kanta ta wanke saboda sam ta tsani zuwa salon. Tunda Almustapha ya taɓa gyara mata a gida ta ji ta fi son nashi. Yana zaune saman gado yana aiki kan system, fitowar ta ya ja hankalin shi. Ya ɗaga kai yana duban ta. Ta yi kyau cikin rigar barci, tana gaban madubi tana ɗaukan mayuka da hand dryer ɗinta, ta zo dab da gadon ta jona ta sannan ta miƙe. Ta ɗaga kai suka haɗa ido da shi, kusan ta saba da irin wannan kalan daga wajen Almustapha. Abin mamakin kuma idan suka fita sai ki wuce shi bai ma san da ki ba. Hakanan bai fiye gane mata ba, amma bata sanya aka yi koyi irin wannan kallon haka akan ta ita ɗaya ba. Iska ta hura masa a fuska suka saki murmushi tare. Baka san ni ba ne? Kullum sabuwa kike koma min daga zuciya har idanuna. I don't know why. Ko kin iya sihiri ne? Murmushi ta saki tana juya ido. Yes. Tunda har na iya sihirce zuciyarka. Kai yake gyaɗawa yana ƙaramar dariya. Na yarda kam. Tun da gashi kin hana mu mu koma wajen aiki, amma insha Allahu next week za mu wuce Dubai baki ɗaya. Kin ga sai mun fi sakewa ko? Saboda ina buƙatar kulawa sama da haka gaskiya. Fara'ar fuskar ta ce ta ragu. Baki ɗaya ta ji ba ta ƙaunar sake komawa garin. Duk da ta ji yana maganan gidan shi za su wuce, amma tana garin gwara kawai ita ya bar ta nan ya wuce da su ɗin ta ji da kanta. System ɗin ya ture ya amshi dryer ɗin daga hannunta ya zaunar da ita gaban shi ya soma busar mata da kan. Ni kam ko ina ganin kawai da zaka wuce da Su'ad ni ka bar ni, na fi son nan. Wani abu ya taɓa zuciyar shi, tana zaton za su iya raba gari shi da ita kwana biyun ma da yake ba tare da ita ba, shi ɗaya ya san me yake ji. Ba haka na tsara ba, ya faɗa a taƙaice don bai son ta sake cewa komai. Amma ko dan yanayin jikina wai ko na fi ki sanin hakan ai. My man, ina son cikina ya sake. Shut up Sumayya. Kada ki ga yin abin da kike ganin ya dace mana, ya faɗa a kausashe. Shiru ne ya ratsa ɗakin, bata sake cewa komai ba kamar yadda shi ma bai sake cewa komai ba har ya gama yi mata gyaran ya haɗe mata shi waje guda. Tana kwance lammu, tunani kala-kala cikin zuciyarta. Har ga Allah bata marmarin bin sa ba dan komai ba saboda ta hori cikin Abdallah, tana tsoron sake faruwar wani abin. Su da za su tafi can wata ƙasa wata uwa duniya, wa zai tallafe ta idan wani abu ya same ta wanda bata fatan shi, shi da ba ma zama yake ba koyaushe aiki aiki. Washe gari ya sake burkice mata sanda suka je gaida su baba da Ummi, ya sanar musu komawarsu ranar Lahadi kwanaki 3 masu zuwa. Ita ɗin ma Ummin so take ya bar ta nan cikin ya sake ƙwari tukunna. Baya ga haka tana tunanin haukar su Atka da ta yi wa Sumayya saukarsa. Tun sanda ta yanki Almustapha take jinjina batun, nan nan daga bisani ita ma ta zo kai wa kanta illa, ta soce wa kanta illa. To waye ba za ta iya yi wa ba kuma? Hakan ya sanya kamar ta san zai zo da zancen tafiya ta gaya wa baba shawararta. Yayi na'am da haka don shi kansa tsarin yayi masa, ya wuce Su'ad ɗin ya bar Sumayyan, bayan wata 2 ya zo ya ɗauke ta. Tunda Ummi ke rattabo masa bayanin kan shi na ƙasa, kusan tare suka ɗaga kansu gaban Sumayya na faɗuwa. Kada fa yayi zaton ƙarar shi ta kawo kan ba za ta bi shi ba. Da hanzari ya ɗaga kan shi yana duban Ummi, a hankali ya motsa bakinsa. Amma Ummi, nan da can ɗin duka ɗaya ne, ai za ta samu dukkan kulawar da ta dace. Ba ɗaya ba ne Almustapha, ka bar ta nan ta sake koyon yadda za ta kula da kanta.
A can fa kada ka manta ba ta da kowa, amma Ummi tana da ni. Ya amsa Ummun ba ko kunya nan fuskar shi. Hankalin shi a tashe yake, kawai yadda zai tafi ya bar ta yake kwatantawa, ji yake san ba mai yiwuwa ba ne. Mun san da kai ɗin ai. Awa nawa kake zama a can ɗin? Kaga magana ta wuce, tashi ka tafi. Kada ai visa da ita. A hankali ya miƙe, bai ko dubi sashin da take ba, duba ɗaya zaka yi wa fuskar shi ka san yana cikin fushi. Ya juya a nutse ya fice abin shi. Binsa ta yi da idanuwa kamar za ta sanya kuka, ɓacin ran da ta gani kawai saman fuskar shi ya ɗaga hankalinta. Amira, ta ji Ummi na kiran sunanta, da sauri ta maida hankalinta wajen tana amsawa. Kada ki dami kin ji, rabu da shi. Ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Kina wannan halin na yau lafiya gobe babu, ta yaya zaki tafi inda baki da mataimaki sai Allah? Ƙyale shi, ko yayi fushi za ya sako. Ni na san ba zai iya fushi da ke ba. Maganan Ummi ta ƙarshe ta baiwa Sumayya kunya. Sai ta yi ƙasa da kanta tana amsawa da to, duk da haka zuciyarta bata nutsu ba. Sallamar Amira kamar wadda aka jefo ita ta katse maganan da Ummi ke gaya mata. Da gudunta ta kwaso bata zube gaban kowa ba sai Sumayya. Rungume ta tayi tana cewa, wayyo matar yayana, kin biya mu wallahi. Allah jiya kasa bacci nai. Labarin ya zo min katsam, Anti Farida ce ta gaya min. Sai na gari kaman da gangan ya ƙi wayewa don kada na zo na ganki. Kunya ta kama Sumayya, zungurinta take kan ta shiru, amma ina, Amira ma bata fuskantar maganar ta. Ganin yadda kunya ta kama Sumayya ya sanya Ummi miƙewa tsam ta ba su waje. Ummi na fita ta ɗalawa Amiran duka a cinya, wajen take sosawa tana dariya. Ba komai wallahi, ko da zafi ni ban ji zafin ba. Ba kya laifi ai ko kin kashe ɗan Su'ad. Dariya suka bushe da ita baki ɗayansu, sannan Sumayya ta ce, ke fa iskancin naki ma na ga sabon lasisi kuka je ke da Saifu aka yi masa. Antin ta taki ma kin daina anti, sai dai Su'ad gatsal. Ke kin isa ki kashe mata ɗa ba sai ta yi gunduwar ki ba. Dariya ta sake saki har da tafa hannu. Wa ya gaya miki san ƴaƴa take? Ai ni tuni na san da wannan. Ke mu bar zancen waccan. Amirin Umman Khalifa, da gaske anti Farida take? Shafa ki ji, ta bata amsa tana hararta. Dariya ta saki. Ai wallahi duk wanda ya kalle ki ya san da magana. Amma fa kin rame, da alama kina shan jiki. Allah ya raba lafiya. Kai Allah ya nuna mana wannan rana za mu karya ƙugu da kwankwaso. Ki koma wa Saifu a gurguwa ko ba komai sai yayi maleji. Can na gano mai ɗakin naki. Amira baki da mutunci, waye mai ɗaki na? Waye banda yama? Wai shi kuwa har yau bai daina wannan shegen ɗacin ran nashi ba. Na gaida shi ko amsa ni bai yi ba, ya figi mota ya fice kamar wanda aka yi wa ɗan banzan duka. Shiru Sumayya ta ɗan yi, wato a fusace ki kuma cikin fushi ya fita kenan. Ran shi ne a ɓaci Amira. Haka kullum yake. Malama kiki yayi zagar min miji a gabana. Ta faɗa tana hararta. Dariya ta saki sosai har da kwantawa. Ikon Allah, yau da bani da aure da na sha haushi. Gaya min me aka yi masa? An ƙi ɗin. Ta faɗa tana ture ta. Habba, ni ce fa ta hannun daman. Ta faɗa tana lallashin ta. Sai da ta ga dama don kanta sannan ta ce, Dubai yake so mu koma ni da shi da Su'ad. Daren jiya na ce mashi su tafi, ni sai ciki na ya daɗa ƙwari zan taho. Ya nuna bai amince ba, yau Ummi ta ce masa ya bar ni a nan. Kamar yadda jiya na ce masa, Amira zai yi tunanin na kawo ƙararsa ne. Daidai kenan. Kina zaton a barki cikin ki bai ƙwari ba ki bi waccan mai ƙirar Amurkawan ta murƙushe mana bebi, sai jikinki yayi ƙwari yadda baki buƙatar mataimaki. Ya Almustafa kuma ƙyale shi, tunda Ummi ta faɗa haka dole zai haƙura. Shiru tai tana nazari, kusan maganar suna kan hanya. Ba yau ta san mugun halin kishiya ba, ta san halin su sarai. Ita san bata ma yadda da Su'ad ba. Bata yadda da yadda Su'ad ɗin ke nuna cikin ko a jikinta ba, bai dame ta ba. Fitowar Ummi ta sanya Amira miƙewa ta dan ta ɗane ta tana cewa, Ummi na, I miss you. Ni kan ban san me yasa Saif ke biye wa shirman ki ba. Duka duka yaushe kuka zo gidan nan wai? Rai ta ɓata tana janyewa. Wai Ummi, nufin ki tun yanzu kin fara gajiya da ni? Kin san ba zan iya zama ba ban zo na ga matar yaya ba. Ƙaruwa fa muka samu. Ta faɗi tana mai da kallon ta gun Sumayya da ta kau da kai tana mata dariya. Gaskiya ne, kun kyauta ai. Ta faɗi tana zaman. Amira ta zauna tsakaninsu suna gaisawa. Kusan nan ta wuni saboda ba ranar kwananta ba ne bare ta koma gida aiki. Zuwan Amira ya ɗebe mata kewa sosai, sun sha hira kaman ba gobe. Abinda bata sani ba shine dawowan Almustafa gida uku yana duba ta ya tadda bata nan. Abin da ya sake ƙona masa rai kenan, gani yake ita ta kai maganan wajen su Ummi. Abin da bai duba ba shine daga daren har wayewar garin suna tare bai ga ta fita ba, ta ina za ta iya kai ƙarar shi? Sai bayan magariba ta baro ɓangaren a sannan yana saman dining zaune da niyyar cin abincin dare, ya tasa abincin ne kawai a gaban shi. Abu 10:20, ko kusa baya son abincin kuku, sannan ga damuwar Sumayya a gefe guda. Da sallama ta shiga falon, yana daga can saman dining. Binta yayi da kallo cikin ɓacin rai ba tare da ya amsa sallaman ba. Tun kayan safiya ne a jikinta, abin da bai taɓa gani ba hali take so ta sauya. Me ma ta ci wunin yau bayan ya san abin da nama Kawai take ci, sai ko shinkafa 'yar kaɗan da take iya sawa cikin ta. Maganganun ta na yau ya duba baki ɗaya ba wanda ta sha. Magungunan ta na yau ya duba baki ɗaya ba wanda ta sha. Tana dab da shiga balcony da zai sata ta da ɗakunan baccinta ta jiyo da kakkiyar muryar shi. A tsawace yana kiran sunanta. Hanjin cikin ta ya kaɗa, ta runtse idanunta kafin ta waiwayo. "Daga ina kike?" Daga kai tai ta dube shi don maganar ta mata bambara kwai. Yana zaune ya haɗe hannayensa cikin na juna yana duban ta. Wajen Ummi, ta faɗa cikin ɗan daburcewa. Sai ya miƙe tsaye yana zuba hannayen shi a aljihun wandon shi, ya ɗan tako kaɗan zuwa bakin step ɗin dining ɗin. "Ba sai kin yi haka ba za ki nuna baki ƙaunar kasancewa da ni. Duka ba wannan ce damuwata ba. Me kika baiwa baby na yau? Tsaftar jikinki wanda tun kayan safe ne jikinki." "Ai na ci abincin da Amira." "Amira? Amira ita ta tsaida ki kenan ko? Ita ta zo?" Ya faɗa cikin sigar tambaya da jin zafi. Shiru ta yi bata amsa ba, hakan ya sanya shi cikin hanzari ya fara saukowa daga kan step ɗin zuwa ƙasa yana faɗin, "Na baki minti 10, ki tabbatar kin sake wanka, ki canza kaya, ki ɗauki abincin ki ki ci, ki sha magani." Ya ƙara shi maganar cikin huci yana kewaye ta ya fice. Dariya Su'ad ta sake wadda ta riski zancen shi na ƙarshe. Sai haihuwa manya. Kin ga kaɗan daga illolinta ko har kin fara ƙazanta kenan. Baki sani ba, ba ma zama da ƙazami. Ba ma zama da ƙazami, hakan yana nufin kin fara saitawa kanki hanya. Ta faɗi tana saukowa daga sama tsoke cikin riga da dogon trouser. Ƙoƙarin daidaita kanta ta yi kafin ta ƙirƙiro murmushi. Wani ko zai shekara bai ci ba. Ba wanda ya damu da shi. Ke dai ki ta kanki, wadda ba a damu da wuninta cikin gida ko waje ba. Ko da wata ƙasar ce kuwa ta shekara a can. Duka ɗaya wajen wanda ya ajiye ta. Ta juya ta shige ta bar su abin na mata zafi a rai. Da ita take tana yaɓa mata magana kan zamanta a America, Almustapha na Dubai. Ranta ya ɓaci ƙwarai, ta tsaya nan saman matakalar benen tana ciza yatsa. Duk da ta rama, hakan bai hana zuciyarta suya ba, komai zai mata ya kasance su biyu. Ba ta so a ce har gaban Su'ad yana yi. Haka ɗabi'arta take ko a gidajenta na baya. Sai ta fashe da kuka, maimakon ta shiga ban ɗaki yin wanka sai ta faɗa saman gado tana ci gaba da rusa kuka. Ɓangaren Ummi ya wuce direct zai sauke wa Amira taimakon da Allah ya yi mata, ko layin motarsa bata gama ficewa bai shigo neman nata. "Sun tafi yanzu nan, lafiya?" Ummi ta tambaya tana karantar shi. Fushi ne tab cike a zuciyar shi da fuskar shi, bata san me ya taɓo shi haka ba. Tunda ita bata ɗauki maganan hana su tafiyan ta kai haka ba. "Ba komai," ya faɗa yana juyawa, wannan karan a sanyaye ya fice. Sai ta bi shi da kallo kawai ta girgiza kai tana ci gaba da yin abin da take. Yana shiga Sa'ad ta taro shi har saman dining ta zauna tana karairaya fari da karkaɗe karkaɗe. Babban abin takaicin sai da ya ce, "Ba na abinci." Yana limshe ido saboda yunwa da fushi. Yau duka saboda ɓacin rai bai ci komai ba. Zuba masa ta yi ta tura gaban shi tana ɗebo masa labaran da san ba su shafe shi ba tana masa. Idan yayi loma ɗaya sai ya jima bai yi ta biyu ba, ga surutunta da ya soma hawa kansa. Sam labarin da take bashin sake caja mishi kai yake. Labarin abokanta, karatunta, maza da mata, duka bata lura da hakan ba bare ta sarara. Rabin hankalinsa baki ɗaya ya karkata ɓangaren Sumayya. Yana so ya ji daga ɓangaren ta kawai ya kasa nutsuwa. Baya so kuma ya shiga haƙƙin Su'ad ya bar ta wajen, hakan bai dace ba. Wayarta da ke ɗaki ta soma kira tana sanar mata da sunan wanda ya kira ta. Ƙawarta ce Zuli, wadda idan suka soma waya tana bata labari bayan dawowarta Najeriya har sai akalla sun kashe kusan awa. Da hanzari ta miƙe ta ce mishi tana zuwa. Kai kawai ya kaɗa yana ci gaba da tura abincin. Ƙoƙari yake ya ture tunaninta daga zuciyar shi amma ya kasa. Daga ƙarshe dai ya tabbatar ba zai iya ɗin ba. Ture plate ɗin gaban shi yayi wanda ya sanya abincin zubewa, ya miƙe kai tsaye durfafa ɗakin. A kwance ya can mata kamar ɗazun tana fidda hawaye, ta ji motsin shigowarsa amma bata motsa ba. Ƙare mata kallo yayi sannan ya sauya akalarsa zuwa banɗaki. Ruwan wanka ya haɗa mata sannan ya dawo ɗakin gadon ya tsaye akan ta cikin dakiya. "Tashi ki wuce ki je ki wanka, sannan ya zama last da zan ganki kina kuka. Idan ba haka ba ranki zai yi mummunan ɓaci." A kasalance ta miƙe tana rangaji tare da ƙwalla ta shige banɗakin. Loka ɗinta ya jawo ya fidda magungunan ta ya ajiye, ya shiga kicin ɗinta ya fiddo plate ya juye gasasshen naman da ya siyo mata da shinkafa 'yar kaɗan a gefe. Tana yafa da ƙaton tawul ta fito a sanyaye ta ƙaraso bakin gadon ta zauna, tura mata ɗan tebul ɗin da ya saka kayan abincin da magani yayi a kai ya juya a hankali ya fice. Yayin da ta bi shi da kallo, ƙwalla na taruwa a idanunta. Cikin dare ya kasa barci, ji yake kamar ya je ya roƙe ta ta bi shi, amma wani sashi na zuciyar shi na hana shi. A hankali ya sauka daga saman gadon ya zura slippers ɗinsa ya fice bayan ya ɗauki wayar shi. Ƙofar ya tura a hankali, ɗakin lulluɓe yake da duhu. Ya ci gaba da takawa har ciki bayan ya kunna fitilar wayar shi. Har lokacin ita ma bacci bai ɗauke ta ba, wani iri take ji cikin jiki da zuciyarta. Tana jin shigowar shi ta yi hanzarin rufe idanunta tare da ƙara yin luf tamkar mai yin bacci. Ragowar hawayen da ke maƙale a fuskar ta ya tona asirin baccin ƙarya da take. Ya ɗauki wajen minti 5 yana duban kyakkyawar fuskar ta, fuskar da ke sanyaya mishi rai, fuskar da duk duniya a yanzu bayan ta umminsa yana jin ya fi ƙaunarta.
Don me za ta guje mishi a sanda yake tsaka da tsananin buƙatar ta, ita da abin da ke cikin ta? Kada dai a ce har yau ba ta son shi, har yau bai cimma nasarar zama wani sashe na rayuwarta ba. Sai ya juya a hankali zuwa inda ya ajiye mata abincin, ya sa hannun shi ya buɗe. Ba abin da ta taɓa a ciki, ya duba magungunan, ta ɓalla ta sha duka. Hankalin shi ya ji ya tashi, ran shi ya dugunzuma, sai ya kunna wutar ɗakin baki ɗaya. "Wake up," ya faɗa a taƙaice. Shiru ta yi, ita a dole bacci take. "Ki tashi na ce miki," ya faɗa a ɗan tsawace. Cikin hanzari ta miƙe, ɗaukan abincin yayi, ya isa gaban ta ya zauna, suna fuskantar juna. Cokali ya sanya mata, ya mata alama da ido kan ta ɗauka ta ci. Hannunta har rawa yake saboda yunwa. Hakan ya sanya ya amshe cokalin ya soma bata a tausashe, duk da fuskar shi a ɗinke take. A hankali ta soma karɓa tana ci tana satar kallon shi. Sai dai ko kaɗan ya ƙi ya kalle ta. "Abu Abdallah," ta kira shi tana kallon shi. Yana son sunan ƙwarai, amma wannan karan sai ya ƙi dubanta. Hakan ya karya mata zuciya, ta kuma sakin kuka har da ƴar shashsheƙa. Sai ya ajiye cokalin yana haɗa yatsun shi waje ɗaya tare da zuba mata ido. Kukan na ratsa zuciyar shi tamkar ana yankar tsokar zuciyarsa. Tsawon minti 5 sannan ya motsa bakinsa. "Yanzu fi sabilillahi ni me na yi miki? Me ke damun ki?" Ya faɗa murya can ƙasa a tausashe, wanda hakan ke nuna raunin da ke cikin zuciyar shi. "Kai ne," ta faɗa cikin shashsheƙa. Ci gaba yayi da dubanta kafin ya ce, "Saboda Allah a dake ni a hana ni kuka, saboda ni ban da bakin kuka? Kin san zafin da nake ji a ƙirjina? Ina tunanin har yau baki gama yarda da wace ce ke cikin rayuwata ba, shi yasa kike son aikata min haka. Amma babu komai, Allah ne ya jarabce ni kuma ina fatan ya yaye min, tunda bai da amfani sanya mutum cikin zuciya. Da can da ban sanya ba, kin ga rayuwata lafiya lau." Bata ji daɗin furucinsa ba, sai ta sake sakin kuka. "Ka yi haƙuri don Allah." "Zan haƙura ne kaɗai idan kika shaida wa Ummi zaki bi ni. Ke kaɗai zaki faɗa mata ta yarda." Kai ta girgiza, ba za ta iya watsa wa Ummin ƙasa a ido ba. Ta ce mata meye? Kafaɗan shi ya ɗaga sannan ya miƙa mata ruwa tare da tsare ta da ido. Tilas ta sha, ya kau da kayan ya ja mata bargo zuwa saman cikin ta ya gyara mata filo. Bai sake sauraron komai ba, ya kashe kwan ya ja mata ƙofar ya fice. Washe gari ya je kai ma baba ƙara, sai dai duka bakin su ɗaya da Ummi. Hakan ya sake jagula lissafin shi, haka ya fice jikin shi ba ƙwari. Baki ɗaya sai ya ƙi zaman gidan, ya wuni waje, yayin da ta wuni begen ganin shi, amma bata ga gilmawarsa ba. Wuni tayi bata leƙa ko ina ba, tana ɗaki kwance abinta. Ran da ta amshi girki ya rage saura kwana 2 su tafi, Abida ta haihu. Su'ad ana ta rawar kai tare da shirin tafiya. Jifa jifa idan sun haɗu a falo tana yada wasu mai habaicin za su tafi banda ita. Ita tana tsammanin uban tafiyar ne ya ce ba za ta je ba saboda tana laulayi. Ko kallon ta bata yi ba bare ta san tana yi. Ita a yanzu fushin Almustapha ya fi komai ɗaga mata hankali. Kaf ta laluba walwalarta ta rasa, ji take kamar ta dai ta ce wa ummin za ta bi shi. Sai dai hakan ba mai yiwuwa ba ne, akwai kunya mai tsanani tattare da hakan. Ana yi gobe za su tafi suka je yi ma Abida barka, ta samu santalelen ɗanta namiji tabarkalla da shi. Bebin ya burge su su duka, sai ta ji kwaɗayin son ta haihu ya sake kama ta. Ta shafi cikinta ta cikin mayafi tana addu'a cikin ranta, tana son ta ga ta tara yara da yawa, wanda ta fuskanci ra'ayin Almustapha ma kenan. Su'ad kam dama ba wanda ya mata tayin zuwa, don ko ya yi mata dama ba ta zuwa, don ba shirin arziki tsakaninta da Abida. Ta raina ajawalan Abida, yayin da ita kuma Abidan ba ta ɗaukar raini sam. Bata roƙa komai daga gare ka ba, don haka kada ka raina mutuncinta. Kowa ya tsaya matsayin shi. Ya ɗauki Sumayyan bayan sun biya wani katafaren shago sun mata siyayyan kayan barka masu yawa, kyau, tsada da kuma quality. Har ita Abidan sai da ya saya mata kayan fitan suna masu kyau, ba wai don Hamza ya gaza ko bai da shi ba. Kawai ya wuce komai a wajensa. Ya ɗora musu kuɗin ɗinki 100,000 a saman kayan. Tun jiya take duban shi, duk abin da yake kawai gashi nan ne, babu karsashi sam tattare da shi. Tana jin Hamza na kwasarsa kan me ya sanya shi laushi, amma yayi masa shiru bai ce masa uffan ba. Shi ya tuƙa sa, hakan ya sanya su biyu kenan suka fita. A fakin space ya tsaye da motar ya kashe ta, sai ta kasa fita tana duban shi kawai. Bai dube ta ba, ya ɗage gilasan motar ya kwantar da kujerar ya miƙar da bayan shi akai. Hakan ya nuna bai da niyyar fita kenan. Ta jima tana duban shi kafin ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah." Ya jima shiru kafin ya buɗe idanunsa da suka kaɗa. "Da kika yi me?" "Rashin tafiyar mu tare," ta faɗa tana murza yatsunta. "Ba abin damuwa ba ne ai, tunda ba ke kaɗai bace." Maganar ta soke ta, ranta ya ɓaci, kishi ya soma cinta. "Haka ne," ta faɗa tana ɗora hannunta kan mabuɗin motar ta buɗe ta fice. Ta gefen ido ya bi ta da kallo, ya rasa yadda zai kontrolin kanshi. Bai taɓa damuwa da wani abu haka ba, son ta ba ƙaramin mamaya yayi wa zuciyarsa ba. Yana son ya daure kan rashin tafiyar tasu tare ko don abin da ke jikinta, amma ya kasa. Tun yanzu kewarta ke damun shi. Dan ya ci gaba da kwanciya, bai son ya shiga ya tadda ta cikin rashin walwala ko kuka. Hakan na taɓa shi, ba shi ya shiga ciki ba sai 11 na dare.
A falon ƙasa ya tadda Su'ad sanye da kayan bacci tsaye bakin TV tana shan ruwa cikin gora. Duban shi tayi tana sakin murmushi, wani daɗi ne ke ratsa ta a kwanakin nan. Ta fuskanci kamar akwai wata a ƙasa tsakanin Sumayyan da Almustapha. Bugu da ƙari kuma ga tafiyar da za su yi daga ita sai shi. Welcome, ta faɗa tana murmushi. Yawwa, baki bacci ba? Fari ta yi da idanu tana cewa, wallahi ban kammala shiri na ba ne. Duban ta yi cikin mamaki don bai taɓa ganin ta cikin zumuɗi haka ba irin wannan lokacin. Don ko tafiya ta kama su tare wani lokaci idan tana wata sabgar sai dai su raba flight idan ta ita ta biyo shi. Ya kamata kam ki gama da wuri don tafiyar safe ce. Ba damuwa ai, ta sake faɗi tana fari. Sai da safe, ya faɗa yana ci gaba da takawa. Bin sa ce da kallo kafin ta ce, okay, good night. Ba haka ta so ba, so ta yi ta ɓata masa lokaci a nan. Har Sumayya ta gaji da jira ta ga bai shigo da wuri ba, ko ma ta zo ta same su tare. Sanda ya shiga tana gaban madubi sanye ita ma da kayan bacci tana gyara gashinta. Kaya ne da bata taɓa sanya su ba cikin kayanta. Sun bala'in karɓar fatar ta a banka da mai yaron ciki, ga wani kyau na musamman da ta ajiye. Kanshi ya ɗauke, ran shi na soya idan ya tuno gobewar haka ba sa tare. Har ta kammala shirinta ta kwanta bai gama nashi ba. Bacci ya soma rinjayar idanunta. Cikin bacci ta ji ya janyo ta cikin jikinsa ya rungume ta tsam. Shiru ta yi ba tare da ta yi ƙwaƙƙwaran motsi ba. Saƙonni ya fara aika mata kafin daga bisani su shiga babbar headquarter. Sosai ya more ta tamkar wani mai biyan bashi, sam ba ta isar shi ko ya ji ya gaji da ita. Kamar ana sabunta masa ita. Tana kwance jikinsa baki ɗaya gaɓanta sun mutu, amai ya dinga taso mata ga yunwa da take ji. Bata ankara ba ta soma sheƙa shi, ya miƙe da hanzari ya riƙe ta gam sai da ta amayar da duk abin da ta ji tana jikin shi. Bai damu da yadda ta ɓata shi ba. Sai da ya gyara mata jikinta sannan ya gyara gadon, ya sauya zanin gadon ta koma can. Ya ce ta zauna ta huta kafin ta sake kwanciya. Abinci, ta furta a hankali. Da kanshi ya shiga kicin karon farko ya ɗumama mata a na'ura sannan ya kawo mata. Yana zaune opposite ɗinta yana kallon yadda take cin abincin, hannun shi rungume a ƙirji. Zallar tausayin ta ke ratsa shi, bai taɓa zaton haka mata ke ɗawainiya da shan wahala a ciki ba sai yanzu. A haka har wasu ke iya yadda a yi musu cikin shege, su haifa yaron su iya yarwa ko su bayar ko su kashe shi da kansu. Sai ya tuna gidajen marayun shi da irin yawan yaran da ya ƙunsa. A irin wannan halin kike so na tafi na barki ke ɗaya? Ya samu kanshi da furtawa a sanyaye ba tare da ya san furcin ya fita ba. Duban shi tayi ita ma cikin sanyi tace don kewar shi ta fara bugunta tun jiya. Haka Ummi suka tsara, na san saboda ƙaruwar mu suka yi hakan. Kuma na tabbata Ummi za ta kula da ni fiye da yadda za ka yi min. Dukkan mu ta fi mu sanin zafin haihuwa. Koyaushe kalaman girmama iyaye daga bakinta su ne gaba da komai. Idanunsa ya lumshe yana jin kamar ya ce ya fasa tafiyar. Ji yake kamar za su rabu ne ba za su kuma ganin juna ba. Da sauri ya kori wannan mummunan tunanin daga ran shi tare da yin ta'awizi. Wani dare suka gabatar wanda kusan rabin shi ba su samu bacci ba sai da suka idar da sallar asuba wanda shi yayi limanci, sannan wani bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Duban ta ya dinga yi saman abin sallah, tausayin ta yake ji daren jiya kawai, amma sai ya ga ta faɗa baki ɗaya. Kanshi ya ɗauke a hankali yana ci gaba da karanta azkar ɗin shi. Bugun ƙofan aka so mai akai-akai wanda hakan yayi sanadin farkawar Sumayya. A hankali ya miƙe yana mamakin waye wannan. Buɗe ƙofan yayi, Su'ad ce cikin kayan bacci tana jifar shi da murmushi. Lafiya? Ya tambaye ta cikin mamaki. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, cewa na yi ko zaka zo mu je ka shirya? Waiwayawa yayi ya duba agogon da ke manne a bangon ɗakin. Baki ɗaya ƙarfe 7:54 na safe, sai ya mai da kanshi wajenta. Halan biki ji ƙarfe nawa na ce miki za mu tafi ba ko? 12 rana shine har zan fito na soma shiryawa yanzu. Kasake ta yi ta yi nufin janye shi ne yadda Sumayyan ba za ta sake ganin shi ba. Wataƙila ma sai bayan sun dawo. Shikenan, ta faɗa gwiwa a sake tana juyawa. Ya mai da ƙofar ya rufe sannan ya tako zuwa cikin ɗakin. Tana zaune tana murza yatsunta inda ta tashin da alama ba isar ta barcin yayi ba, bugun shi ya tashe ta. Ina kwana? Ta gaida shi kanta a ƙasa. Lafiya lau, ya jiki? Ya tambaye ta yana komawa inda ya tashi ya sake zama. Alhamdulillah, ta maida masa tana miƙewa toilet ta nufa, ya bi ta da kallo har ta shige. Bayan awanni 4. Kwance take lamo cikin ɗakin da ke ɓangaren Ummi wanda ta ware mata. Tun bayan awanni 4 da tafiyar su babu abin da ta iya tsinanawa sai juyi take daga farkon gadon zuwa ƙarshen shi. Ba wani loko ko saƙo da ke jikinta.